أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, yau Juma'a 4 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan 4 shekara ta 2021. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 33 a cikin Suratun Naba. 37 na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Na'am. Jiya muna faɗar halin da masu tsoron Allah za su samu kansu bayan bayani akan waɗanda suke musun tashin alkiyama, inda Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba jaza'an min rabbika ata'an hisaba. To jaza'an min rabbika sakamako ne wannan, waɗannan abubuwa da aka faɗa wanda masu tsoron Allah za su samu na daga gonaki da inabai da 'yan mata wanda suke budurwaye sa'annin juna da kofuna na giya wanda suke cike da giya wacce ba ta tafi da hankali, kuma ba ta sa yasasshen zance, ba ta sa a yi ƙarya. Allah ce to wannan jaza'an min rabbika sakamako ne daga Ubangijinka, ata'an kuma kyauta ce. Me yasa ta zama kyauta? Saboda abin ya wuce aikin da suka yi. Shiga aljanna ya wuce aikin da bayi suka yi, rahama ce daga Ubangiji. To shi sa ya zama kyauta ce. Hisaban, kyauta wacce take cikakkiya, domin abu ne da za a dawwama, wannan jin daɗin baya ƙarewa. To wannan min rabbika ɗin nan da ya zo da ainihin kasra, to min ɗin shine sai badalinsa, kamar wane ne rabbuka ɗin? Sai ce rabbis samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, abin da yake tsakanin sammai da ƙasai da kuma abin da yake cikinsu. Muna da sammai bakwai, muna da ƙasai bakwai, abin da yake tsakanin kowace sama da ‘yar uwarta da abin da ke tsakanin kowace ƙasa da ‘yar uwarta, duk Allah subhanahu wa ta'ala shine rabbu ɗinsu. Kana shi ya halicce su, shi ya san me ya ajiye a ciki, kuma shi yake tafi da abin da yake ciki ɗin. Waye wannan? Ice Ar-Rahman, shine sarki Ar-Rahman. Lafazin Ar-Rahman yana nuni zuwa cewa rahamarsa gamammiya ce ga kowa da kowa a ma'anan duniya. Rahamarsa ta game kowa, da musulmi da kafiri, da mumini da fasiki, duk rahama Allah ta game kowa. Ba don ita ba to kafiri ba zai samu makwalwar ruwa a nan duniya ba, saboda saba Allah ne. La yamlikuna minhu khitaba, la yamlikuna, ba sa mallakar khitaban, zance, minhu, daga gare shi. Ma'ana ba za su iya fara Allah da wata magana ba, saboda ganin halin da suka samu kansu na daga waɗancan abubuwa da muka faɗa.
Na ainihin boni da tashin hankali, ga littafi an kawo, an ƙididdige komai a ciki, ba wanda yake da ikon ya fara yin magana har sai me? Har sai Allah ya ba da ikon a yi magana. A can baya ma mun karanta aya makamanciyar wannan, wanda muka yi nuni cewa ba za su yi magana ba, amma magana me? Magana wacce take mai gamsarwa, wacce take ɗora akan hujjoji, to ba su da wannan magana a wannan rana. To don haka a nan ma ba su da ikon yin wata magana sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ma su ba masu laifi, ainihin ulul azmi wanda su ne mafiya girma a cikin manzanni, ba su da ikon yin magana har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su izinin yin magana, kamar yadda ya tabbata a hadisin shafa'atul kubra, wanda idan aka zo aka tsaya alkiyama, kowa ya yi jugun-jugun, an rasa ya za a yi, ba gaba ba baya. A nan mutane za su yi tunanin, to suwa za mu je mu sa a gaba domin su zo su sama mana mafita? To nan za a yi tunanin ulul azumi, a ji a fara da ainihin Annabi Nuhu ya kawo uzuri, Annabi Ibrahim ya kawo uzuri, Annabi Musa ya kawo uzuri, Annabi Isa ya kawo uzuri. Kowa yana jin tsoron ya tunkari Allah a wannan rana, saboda ya bayyana da sunan Al-Muntaqim, mai ɗaukan fansa. Kowa ya yi abin da ya ga dama a nan duniya ko? To yau ranar ɗaukan fansa ta zo, kowa zai kama shi da irin abin da ya haka, ba mai iya tunkara Allah. To kaga idan ulul azmi ba za su iya tunkararsa ba har sai an je zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shine zai ce lalle wannan ranar tawa ce, saboda Allah ya masa tanadinta don ya daɗa ɗaukar darajarsa da girmansa a wannan rana. To shine zai je faɗi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya kimsa masa kalmomi da zai faɗa na yabo da kirari, wanda shi ma bai san su ba, sai a sannan Allah zai kimsa masa. Sannan ne za a saurari ainihin magana. To kaga ulul azumi ma ba su iya magana ba, ya kuma wanda yake mai laifi kafiri? Ba za su iya magana ba illa bi izini, sai da izinin Allah. To shi ma da izinin Allah ne zai sai ya ce da shi tambayi a baka, to sannan ne shi ma zai yi magana. Kamar yadda ya ce manzon zai shawa indahu illa bi izini, ba mai yin magana a ranar sai da izinin Allah. Yau ma ya ce la takallamu nafsun illa bi izini, ranar ba wata rai da za ta iya magana illa bi izini, sai da izinin Allah. To ya kuma kafirai? Yawma yaqumu ruhu, wannan rana ita ce ranar da ar-ruh zai tsaya, wal mala'ikatu, da mala'iku, saffan, sun yi sau. To waye ruh a nan? Maganganu da dama sun zo game da abin da ake nufi da ainihin ar-ruh, cewa waye ruh a nan. Wasu maganar rawukan bani Adam na su ne ruh a nan, wasu maganar cewa abin da ake nufi da su su ne 'yan adam ɗin kansu. Wasu suka ce a ruh wata halitta ce daga halitta Allah wacce take da kama da ɗan adam, su ba mala'iku ba, su ba mutane ba, ba sa ci ba sa sha. Wasu suka ce a Jibrilu ake nufi, saboda faɗin Allah nazala bihin ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ba shakka a nan ruhul amin a nan mala'ika Jibril ne. Haka nan da ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, ba shakka mala'ika Jibril ne. Haka nan da Allah ya ce wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amr. To amma a nan ba kamar yadda Sheikhul Ibn Kasir ya tafi cewa ruh a nan shine mai banu Adam, 'yan adam duk za su tsatsaya. Wal mala'ikatu, ga mala'iku, saffan, sun yi sau, sun kewaye su, sun kuma kewaye su, sun kuma kewaye su, sun kuma kewaye su. Kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin, za su ainihin sau 70 an kewaye banu Adam. 'Yan adam sun tsaya, banu Adam wa ruh kenan, wal mala'ikatu, ga mala'iku kuma saffan sun yi sau, sun kewaye, sun kewaye su. To kaga ina kaga gurin gudu, ina gurin tsira? La ya takallamuna, a ranar ba wanda yake da iko ya magana.
Illa man azina lahu Rahman, sai wanda sarki ar-Rahman ya masa izini, wa qala, kuma ya faɗi sawaban, magana wacce take katartacciya, magana wacce take ta daidai, ma'ana magana ta gaskiya. Wanda za a ba izini, wanda dama ya faɗi magana ta gaskiya. Mecece magana gaskiya? Shine ya tabbatar da kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To su ne daga cikin waɗanda za a yi wa izini. Amma wanda yake akan kafirci da shirka, wannan ba bai zo da kalmar gaskiya ba, bai zo da sawaban ba, bai zo da abu na daidai ba. Haka babu dama a yi masa wani izini da ya ce wata magana wacce take mai ma'ana. Zalikal yawmul haq, yana daɗa dai nuni zuwa wannan rana. Yana nuni zuwa wannan rana, ita yawma yaqumur ruhu ko? Sannan ya daɗa nuni zuwa wannan rana, ce zalika, waccan ranar da ake magana, al yawmul haqq, ita ce rana ta gaskiya. Gaskiya da gaskiya. Ba batun yaudara, ba batun lauyanci, ba batun ha'inci, ba batun alfarma. Kawai ka zo da gaskiya ka tsira, ba ka zo da ita ba sai abin da hali ya haka rana ce ta tsage gaskiya, kamar yadda ya gaya mana a baya ce yawmul fasl, ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar rabewa tsakanin halittu baki ɗaya, wanda ya cuci wani da kuma wanda aka cuta. Wannan duk an ji wannan bayani. Sai ce faman sha'a, wanda ya so, tun da dai ga bayani an yi ga yadda al'amarin lahira zai kasance, wanda ba su zo da abin kirki ba ga halin su can an gaya mana, muttaqina wanda suka zo da tsoron Allah da bautar Allah ta gaskiya ga yadda halin su zai zo. Kuma idan an tsaya ma ba mai iya yin magana, an tsaya gaban Ubangiji, to shikenan kowa ya ji dai kenan ko? To don haka faman sha'a, wanda ya so, ittakhaza, sai ya riƙi ma'aban, makoma ta gaskiya, ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa. Inda dai ya ji an bayyane hanya ta gaskiya da hanya ta ƙarya. In kuma ya so kenan sai ya ɗau akasi, hanyar da za ta kai shi zuwa halaka da lalacewa. Sannan Allah ce inna anzarnakum, hakika muna gargaɗar da ku azaban qariban, azaba wacce take makusanciya. Me yasa aka kira wata makusanciya? Saboda kullu qaribin atin, duk abin da aka ce, ko kuma a can a ce kullu atin qarib, ko haka maganar karin magana yake nuna kullu qaribin, kullu atin qarib, duk abin da aka ce zai zo to makusanci ne wannan. Kullu atin qarib, duk abin da aka ce zai zo, an sa masa lokaci, to wannan kawai ya riga makusanci, ana nan ana nan za a wayi gari kawai kaga ya faɗo. Shi sa tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kira alkiyama da makusanciya, iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar. Yanzu Allah ya ce ana was sa'atu ka hatayn, ni da tashin alkiyama kamar haka muke, ko bu'istu was sa'atu ka hatayn, an aiko ni da tashin alkiyama kamar waɗannan kusanci, haka kusanci na da tashin alkiyama yake. Bal aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama alama ne na me? Na kusantowar tashin alkiyama. Saboda me? Saboda shi ne annabin ƙarshe a duk manzanni baki ɗaya, shi ne na ƙarshe. Wanda ya nuna wanda aka ce ga na ƙarshe ya zo, to kaga me ya nuna? Alamar ya zo gangara ke. Wannan zuwan annabi ma kawai alama ce ta kusancin tashin alkiyama. Inna anzarnakum azaban qariba, hakika muna gargadar da ku azaba wacce take makusanciya. Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yada, ranar da mutum zai duba ma qaddamat yada, abin da hannunsa ta gabatar. Me ka aikata a baya a ranar zaka gani, saboda kowa za a zo masa da aikinsa. Ga littafin an rubuce ayyukan, a baje masa kolinsa ya gani, ba wani abu da zai ɓuya daga cikin ayyukan da mutum ya aikata. Shi sa Allah ma ya gargadar da mu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Waɗanda kuka imani ku ji tsoron Allah, rai ta duba me za ta gabatar saboda gobe alkiyama.
To gobe alkiyama din a ranar yau mai yanzuru mar'u ma qaddamat yada, a ranar mutum zai ga abin da hannun nasa ta riga ta gabatar. Fassararsa ta zo a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat muhdaran. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat muhdaran. A ranar rai za ta samu duk abin da ta aikata muhdaran, an zo da shi. Saboda me? Saboda littafi na ayyuka da za a zo da shi. Kowa ga littafinsa za a baje masa kolinsa. In kana musu ma a ce me? Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib. Karanta da kanka ya ishe ka me? Ainihin lissafi. Shine a jiya ma mun faɗi wannan ayar, wa dai alkitabu fatar almujrimina mushfiqina mimma fi. Za a zo a ajiye littafin na ayyuka, masu laifi suna jin tsoron abin da yake ciki. Wa yaquluna ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Za su ce wannan wani irin littafi ne mai iya ƙididdiga, baya barin ƙaramin abu ko babba sai ya ƙididdige komai da komai. To dama kuma yana ƙididdige, kamar da Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, komai mun ƙididdige shi. Can kuma ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaban, komai mun ƙididdige shi a rubuce. To a ranar za a zo da wannan littafi wanda ya ƙididdige komai. Wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Rai wacce ta zo da mummunan aiki za ta so ina ma tsakaninta da mummunan aikinta amadan ba'idan, wuri ne mai nisa, kada ba ta gan shi, saboda karantawa baƙin ciki ne da tashin hankali, saboda ta san me zai biyo sakamakon wannan abu. A ƙarshen wannan ayar Allah ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana gargaɗar da ku kansa ranar gamuwa da shi. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana gargaɗar da ku kansa ranar da za ku haɗu da shi. To me yasa da Allah yi wannan? Domin wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai tausa sa bayi ne, shi yasa yake fayyace musu komai da bayani da jan hankali, saboda kada ranar bakin ciki ta zo wanda za a ji ba daɗi. Allah kiyaye mu da bakin ciki a wannan rana. Wa yaqulu kafiru, kafiri zai ce ya laitani kuntu turaba, ina ma na zama ƙasa. Me yasa? Saboda ranar kisasi ne, ranar sakamako. Kamar ne ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a yi ramuwa tsakanin ragon da yake da ƙaho da wanda ba shi da ƙaho, da ɗan akuyan da yake da ƙaho da wanda ba shi da ƙaho. Ya samu ɗan uwansa mara ƙaho ya dinga tunkuyinsa, yana tunkuyinsa saboda shi yana da ƙaho. To su ma ba za a ƙyale su ba. A ranar sai an rama wanda aka cuta mara ƙahon nan. Bayan an gama musu a ce kunu turaba, duk ku zama ƙasa. To kafiri in ya ga wannan sai ce to ina ma shi ma yau a ce ya zama ƙasa, ya huta da lissafi, ya huta da sakamako. Shi Allah ce wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. A wannan rana ne kafiri in ya ga dabbobi an mai da su sun zama ƙasa, shi ma zai sha'awar ya ce ya zama ƙasa. Amma ina, shi mukallaf ne, an ɗora masa aiki, ya yi ya ga sakamakon yi, bai yi ba ya ga sakamakon rashin yin aikinsa. Ba kamar su da ba ɗora musu wani aiki ba, su ba mukallafai ba ne, da haka su za a ce su koma su zama ƙasa. Amma duk da haka su ma sai an rama wanda aka zalunta ta. To ya kuma 'yan adam? Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu da sauƙi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Na'am. Wannan sura, suratul Nazi'at, kamar yadda aya ta farko ta nuna, sura ce makiya, ayoyinta 46, ta sauka a jere da surar da muka gama, wato bayan suratul Naba aka saukar da ita. A nan ayoyi ne da dama Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su, waɗanda suke nuni zuwa ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka duk nuni ne zuwa ikon Allah cewa me tashin alkyaman nan gaskiya ne, kuma waɗanda ya kashe ɗin nan kuma zai sake raya su, sannan a saka musu da abin da suka aikata. Allah ya ce wa nazi'at, Allah ya rantse da mala'iku masu fizgar ran kafiri garkan da ƙarfi. Wani lafazin na Larabci yana nuni zuwa ma'anarsa. Daga jin gark kaga abu ne mai kamar ka ce ka buga ƙofa da ƙarfi, a ce ya garke ƙofa. To haka mala'iku za su cizgi kan kafiri da ƙarfi, wanda wasu ayoyi sun zo sun nuni ainihin zuwa wannan, kuma wasu hadisai sun bayani yadda za a karɓi ran kafiri, ba da sauƙi za a karɓa ba. Shi ne Allah ya ce walau tara iz yatawaffa alladhina al-mala'ika, walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum zuqu wa zuqu azab al-harik. Yace ka duba ranar da ko lokacin da ainihin mala'iku za su karɓi ran kafiri, yadribuna wujuhahum, suna maharinsu a fuska, wa adbarahum, suna dukansu ta baya, suna cewa zuqu azabal harik, ku ɗanɗana azaba mai ƙonuwa. Ku kaga wannan alama ne na me? Ashe karɓar ran ba da sauƙi za a yi ba. Wannan shine Allah ya sifaita yanayin karɓar, ya ce wannan ziyati, mala'iku masu fizgar ran kafiri garkan da ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari. Wannan shitat, Allah ya rantse da mala'iku masu karɓar ran mumini nashtan da sauƙi. In an zo karɓar ran mumini cikin nishaɗi da kwantar da rai da lalama, haka za a karɓa. Kaga nishaɗi ai ka yi abu kana hutawa ko? To haka in aka ɗan taɓa suka ga kamar zai ji wani abu sai su ɗan saurara, sannan sai a dawo, sai a jirai an fara daga babban ɗan yatsa ya zo ƙafa, mutum yana ɗan alamar suma, sai a ɗan saurara, sai a kuma ja haka, a zo ƙafa, a zo gwiwa, a zo haka har a zo a fitar da shi. Allah suna kuma yi, suna yi masa bishara, suna kwantar masa da hankali, kamar yadda Allah shi innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Suna yi musu, suna musu bushara, suna kwantar musu da hankali. Kar ku ji tsoro, kar ku tada hankali, ba za ku yi bakin ciki ba abin da kuka riga kuka yi a duniya, kuma ku yi bishara bil janna, da gidan aljanna. Kaga ya ai mumini zai so me? Zai so ma a karɓi ran ma. Eh, zai ce ah, maza maza ma ku karɓa, ga aljanna an nuna masa hoton yadda makomarsa za ta kasance. Eh, shi na ya zo a hadisin Aisha ko? Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Wanda yake son gamuwa da Allah, Allah yana son gamuwa da shi. Wanda baya son gamuwa da Allah, Allah ma baya son gamuwa da shi. Aisha ce ta fahimci mutuwa ce wannan, ta ce ai dukkan mu muna kin mutuwa ai ne domin mutuwa ne wannan. Shi manzo Allah ya zauna ya bayyana mata, ya ce ai a yanda abin yake, mumini an zo ranka karɓar ransa za a yi masa bishara da gidan aljanna, a nuna masa yadda makomarsa take da yadda makwancinsa yake, sai so me ai maza maza a karɓar ran. To a habba liqa Allah ahabba Allahu liqa, ya so gamuwa da Allah, Allah ma ya so gamuwa da shi. Kafiri ko in ya zo aka nuna masa makomarsa da yadda azabarsa take da yadda rayuwarsa ta kabari, tun daga nan ake fara ya makomarsa ta kabari kafin waccan. To a nan zai kyamaci a zo a karɓar sa saboda ga yadda zai koma bayan karɓar ran. To sai ya ki gamuwa da Allah, Allah ma baya son gamuwa da shi.
Shine abin da zai faru. Asabihat, Allah ya rantse da asabihat sabhan. Sabihat masu ninkaya, gane ko? Sabhan ninkaya. To abubuwa da yawa suna yin ninkaya. Rana tana ninkaya, wata yana ninkaya, wuni yana ninkaya, dare yana ninkaya. Na'am, kenan duk Allah ya rantse da su waɗannan, saboda duk waɗannan abubuwa ne masu ninkaya. Jirgin ruwa yana ninkaya, kifi yana ninkaya, duk waɗannan mai sabihat ne, abubuwa ne masu ninkaya. Allah kenan duk ya rantse da waɗannan. In ka ɗau dare da rana da Allah mai ce la shamsu yanbaghi an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahari wa kullum fi falakin yasbahun. Sabihat yasbahun, dukkaninsu suna da falaki da suke ninkaya a ciki, suke kaiwa suke kawowa. Ko wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun, kenan yana da masauki. Washamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim, kenan tana da masauki wanda take kaiwa take kawowa, shine ninkayar ta. Kenan an hada duk wa'annan, Allah subhanahu wataala ya rantse da su domin suna cikin wasabihati sabha. Haka nan ka ɗau jirgin ruwa, shine babban mai ninkaya ma ko a zahiri kenan, tunda muna gani, wayancan ba ma gani, Allah dai ya ba mu labari. To shi ma haka Allah ya ce walahul jawarul munsha'atu fil bahri kal a'lam, masu nin abin nan wanda aka yawo a cikin ruwa kamar duwatsun sani. To ai wani jirgin ruwan ba ma irin duwatsun da muke gani ba nan, sai dai manya-manyan duwatsu, amma kuma gashi yana ninkaya a cikin ruwa baya nitsewa. To wannan ikon Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kifi yana ninkaya tun daga 'yan mutsi-mutsi wanda bai wuce kai loma da su ba har zuwa manya wanda sun yi girman wani jirgin ruwan. Tara kifaye wanda sun yi girman wani jirgin ruwan saboda girmansu, kamar wanda yake bayyana shekara-shekara a irin su Jamus da yake fitowa a zo a yi ta yanka, a yi ta yanka, a yi ta yanka, a yi ta yanka, a yi wata ana yanka, ya ɗan girgije kawai ya koma ruwa ya tafiyarsa. To kaga duk wa'annan masu ninkaya ne, Allah duk ya rantse da su, halitta Allah ne. Allah yana rantsewa da halittarsa don mu lura da wannan halitta ɗin. Fasabiqat, Allah ya rantse da masu rigaye, sabaqan rigaye. Su waye masu rigaye? Mala'iku suna rigaye da ayyukan bayi zuwa sama. Inna kitabal abrari lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun. Littafin bayi na ƙwarai yana sama. Su waye masu kaiwa sama? Mala'iku suna riganye da ayyukansu. Kuma kamar yadda ya zo da hadisin ana ɗaga ayyukan bayi duk ranar Alhamis da me da ranar Juma'a, ya ce ina son a ɗaga aiki na ina azumi. To haka nan fasabiqat, Allah ya rantse da dawakai masu rigaye a fagen ɗaukaka addinin Allah. Sabqan rigaye. Falmudabbirat, Allah ya rantse da mala'iku amran masu tafi da amran al'amarin bayi, wanda Allah ya ɗora musu tafi da al'amarin bayi. Muna da Israfilu mai karɓar rai, muna da mai karɓar ainihin mai masu mai raba arzika ko mala'ika mai raba arzika. Duk wa'annan masu tafi da al'amari. Muna da mala'iku da aka wakilta mana masu yi mana gadi ko muna da mala'iku masu yi mana gadi. Walahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Amma an ba mu bodyguard kowanne ma'ana dangata wanda suke wa mutum gadi. Wata kunama ta yi kanka kau da kanta, dama ka yi zikiri kawai su mala'iku su kau da kanta ta yi wani guri, wani maciji ya taso ma su yi watsi da shi, wani ɗan aljani ya taso ma su kau da shi. Duk me Allah ya wakilta su wannan aikin saboda kai ɗan adam ka fi su girma a wurin Allah. Mala'ika ya fi ɗan adam ya fi mala'ika matsayi. An gane ko? Sai me? Sai waɗanda Allah ya yi wa wani daraja daban. Allah ya ce walaqad karramna bani adama ko wa hamalnahum fil barri wal bahr. Wannan masu tafi da al'amura, akwai wanda aka wakilta kawai su dinga taya ka amin in ka yi addu'a. Mala'ika addu'o'i da Ka samu nasara abin da kake addu'a. Wannan gata ne. Sai ka ga mala'iku nawa kenan aka wakilta ma wanda suke ma aiki. Duk waɗannan suna cikin mudabbirati amran, wanda suke tafi da al'amuran ainihin bayi da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Yawma tarjufal mudabbirati amra, yawma tarjufur rajifa. Ka tuna ranar da mai raurawa za ta raurawa, shine busa na farko, kamar yadda mafi yawan malaman tafsiri suka fasa. Tatba'uha radifa, busa ta biyu kuma tana bin sa. Da haka arrajifa busa ta farko, arradifa busa ta biyu. Dangane da wannan ita human nafkhatani al'ula wa thaniya, busa biyu ce, ta farko da ta biyu. Su ne arrajifa ta farko, arradifa kuma ainihin busa ta biyu. Duk mu tuna wannan rana, ga busa ta farko ga busa ta biyu. Mun magana su a jiya ma wanda muka faɗi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda aka tambaye shi kam kana bainahuma, wani tsawon lokaci ne tsakanin su, ya ce 40 sanatan, shekara 40 tsakanin busa ta nafhu sa'iq, busa ta suma da kowa zai faɗi ya mutu, sannan busa ta biyu da za a tashi shekara nawa? Shekara 40. Yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubun yawma idhin wajifa. Na'am, qulubun yawma idhin wajifa, wa'annan zukata a wannan rana wajifa tana mai tsoro saboda halin da aka samu kai a wannan rana. Zuciya za ta zama cikin tsoro da tashin hankali. Yana daga abin da yake taimaka a samu sauƙin wannan tashin hankali yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sai yawan salati ga Annabi za su samu sauƙi bayan sauran ibadu na wajibi. To yawan salati ga Annabi yana taimakawa a samu sauƙin tsoro na wannan lokaci, kamar yadda ya zo hadisin Imam Ahmad da sanadin sa ya zuwa Ubay bin Ka'ab ya karɓo daga babansa. Na'am, ya ce ara'aita in ja'altu salati kullaha alaik. A manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'atir rajifa, rajifa ta zo, tatba'uha radifa, radifa za ta biyo bayanta. Ma'anarsa ja'atul mautu bima fi, mutuwa ta zo da abin da yake cikinta. Kawai a dunkule kenan, wanda wannan duk haɗuwa za a mutu, sannan kuma ta biyu a tashi. Wa qala rajulun ya rasulullah ara'aita in ja'altu salati kullaha alaik, ya ce in na sanya salati na gare ka. Qala idan yakfika Allahu ma ahammaka min dunyaka wa akhiratik, Allah zai ishe ma abin da zai dame ka duniyarka da lahirarka. To da wannan kenan wanda yake yawan salati ga Annabi zai samu sauƙi ainihin na waɗannan abubuwa na ban tsoro na ƙarshen tashin alkiyama. Tatba'u harradifa qulubun yawma idhin wajifa, zukata a wannan rana tana mai tsoro da firgita da razani da raurawa, kamar yadda ga sunan sunayen sai zo da alqari'a malqari'a, na wa ma adraka malqari'a, duk wannan mai kwankwason zukat, alhaqa malhaqa, tabbatacciya, wace ce tabbatacciya? Duk waɗannan sunaye ne na halaye na tashin alkiyama. Absaruha khashi'a, ganinta yayi kas, ita zukatan ba za ta iya ɗaga ido ta ga wasu abubuwan na tashin hankali, ya fi ƙarfin ido ya tsira ido yana gani. Ai absaru ashabiha, idanun masu wannan zukatan, na haƙiratun zalilatun, za ta zama wulakantacciya, kaskantacciya, mimma ayanat min al-ahwal, saboda abubuwan da ta gani daga abubuwan ban tsoro. Ko abubuwan ban tsoro da mutum zai gani, zai ga kamar mutum a suma ba suma ba, ko kamar yadda can Allah subhanahu wataala ya anna su taqwa rabbakum inna zalzalata sa'ati, ko yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mai shayarwa za ta yi watsi da ɗan da take shayarwa, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki a ranar za ta haifi.
Wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara. Mutane ga su suna halin maye amma ba su sha kayan maye ba. Walakin na azaballahi shadid. Kawai sun ga lalle azaba Allah ta tsananta a wannan rana. Shine dalilin da za a samu hali. To shine ta qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'a. Yaquluna inna lamarduduna fil hafira. Kafirai za su ce a inna lamarduduna, wai da a duniya suna faɗa wai mu yanzu za a mai da mu fil hafira a cikin ramuka kuma a sake tashin mu, suna musun wannan. A idza kunna idaman nakhira, wannan a lokacin gashi mun zama ƙasusuwa rididdigaggu.
أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
To daga yaquluna inna lamarduna fil hafira, musu suke yi, wai yanzu za mu mutu wai har a mai da mu cikin rami kuma mu sake tashi. A idza kunna idama, a lokacin mun zama kashi rididdigagge. Qalu tilka idan kharratun khasira, kai wannan dawowar ƙarya ce, shine ma'ana khasira, ƙarya ne, wai ba za a yi ba. Suna mamaki ya za a yi haka, an sa ka a rami ka zama ƙashi ka zama ƙasa kuma a ce za a sake dawo da kai. Suna ganin al'amarin alƙiyama wani kayan abin da ne a wurin Allah, ba wani abu ba ne da a tashin, da aje a hisabin, da aje a ma'aunin, da aje a tsallake siradin, duk ba wani abu ba ne a gurin Allah. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amarin tashin alƙiyama a gurin Allah kamar kiftawa da ido, ko ma bai kai kiftawa da ido. To amma su suna ganin wani kaya ne a gurin Allah, ba komai ba ne a gurin. Shi sa Allah ce tilka, suka ce shi sa Allah ce fa idza fa inna ma hiya zajratun wahid, ai ka tsawa ɗaya ce kawai, da an busa ɗaya nan shikenan duk fa idza hum bisahira, sai ga su a bayan ƙasa. Yawma yakhrujuna min al-ajasi sira'an ko annahum ila nusbin yufidun. Da an busan nan ne kawai za a ta bulbulowa, kawai ana ta bulbulowa yanzu nan kafin kifta ido duk an gama taruwa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa mai da'ukum wa tastajibuna bihamdihi wa tadhunnuna illa bistum illa qalila. Ranar da Allah ya ce ku fito, duk za ku fito. Tastajibuna, za ku amsa. In kun zo ku za illa bistum wa tazunnuna illa bistum illa qalila, sai ku zaton ai ba ku zauna ma a kabari ba sai dan lokaci kaɗan. Wanda ma ya mutu a ƙarshe kenan, wanda ya shekara 40 ɗin kawai sannan ya tashi. To ya wanda suke tun daga annabi Adam, su kansu haka za su zata. Qalu labithna yawman aw ba'd al-yawm aw ba'd yawm, za su zata rabin wuni ne suka yi, ba bai kai ma wuni ba zama da suke. Don haka al'amuran alkiyama kawai sai dai a bawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka idan suna mamaki, Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bis-sahira, kawai sai a gamu duk a fili gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala bayan magana da waɗanda suke musun tashin alkiyama, to ya zo mana da maganar Annabi Musa da Fir'aun don a nuna sakamakon irin wanda suka yi taurin kai irin nasu. Ba su ne farko ba, to su waiwaye su duba na baya wanda suka yi irin wannan musu, suka yi jayayya da annabawan Allah da manzannin Allah, ya sakamakon su ya kasance. Hal ataka hadithu Musa? Labarin Musa ya zo ma? Tabbas labarin Musa ya zo.
Izna dahu rabbu, lokacin da ubangijin da sai kirawo shi bilwadi, yana kwari, al-muqaddas, abin tsarkakewa. Tuwan shine tuwa. Bayanin wannan ya zo a faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi naran. Da Musa ya gama ainihin lokacin da aka ɗiba masa a can gurin Shu'aib, ya taho da iyalinsa daga Madian zai zo Misra, da kuma sai ɗebe anasa bi janibi turi nar, sai ɗebe haso da wuta a gefen Turi Sin. Wannan wadil muqaddas duwa shine wannan dur ɗin wanda Allah kuma ya rantse da shi, wa tur wa kitabin mastur. Falamma tanudiya min shati alwadi al-ayman min shati alwadi al-ayman fi al-buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati ay ya Musa innahu ana Allah. Da ya zo sai aka kirawo shi daga ainihin gefen kwari na dama a wuri wanda yake mai albarka, a wurin bishiya, aka ce ya Musa, ni ne Allah. Allah ya so ya gana da shi. To shine anan Allah ce izna dahu rabbuhu, lokacin da ubangijinsa ya kira shi bil wadi al muqaddas tuwa, a kwari wanda yake abin tsarkakawa shine tuwa. Bayan ya dawo ya kirawo shi ya gana da shi, bayan abubuwan da suka faru sun faru, da ya so ya ga Allah, Allah ya nuna masa a ba zai gan shi ba. To a ƙarshe sai ba shi aiki, yace idhhab ila fir'auna innahu dagha, tafi izuwa fir'auna yayi shishigi. Faqul, ka in ka je kai masa magana mai daɗi, hallaka ila an tazakka, ko za ka zo ka karɓi shirya, wa hadiyaka ila rabbika fa takhsha, in shiryar da kai zuwa hanyar Ubangijinka don ka ji tsoronsa. Kaga aka nuna masa me maganar da zai cikin lumana da kwanciyar hankali, domin zai je me zai je wanda ya ce ana rabbukum al'ala, ni na Ubangiji ma babba mafi ɗaukaka. To kaga yayin ya je da rigima abubuwan ba za su yi kyau ba. Haka Allah subhanahu wataala da ya tura shi ce ya tafi shi da ɗan uwansa Harun, izhaba ila fir'auna innahu daga, sai ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To shine anan faqul hal laka ila an ka zo mana ka samu tsarkakuwa, wa hadiyaka ila rabbika, in shiryar da kai zuwa Ubangijinka, wa takhsha, ka samu tsoron Allah. Fa arahu al-ayat al-kubra, ya nuna masa ayoyi waɗanda suke me ainihin maɗaukaka, ayoyi waɗanda suke maɗaukaka su ne ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala, mu'jizu da Allah ya ba Annabi Musa tun daga sanda da kuma ainihin mucijiya da shauran abin da suka faru dai tsakaninsa da Fir'auna. Su ne waɗannan ayoyi guda tara da Allah ya ba Annabi Musa don su zama hujja gare shi cewa daga Allah yake, domin zai wahalar saurin yadda da shi saboda mai saboda ya rayu a gidansa ko? Alam taku fina walidan wala bista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta ha? Ba nan ne muka rene ka bane, walidan kana dan mitsitsin yaro muka shayar da kai, wala bista fina min umrika sinin, ka zauna shekaru a nan gurin ka rayu a gabanmu, yanzu kuma ka ce Allah ne ya yi koka. Kaga yana buƙatar mai dole sai da hujjoji masu ƙarfi da za su tabbatar masa daga Allah yake. Isa ga aka bashi ainihin tisa ayatin bayyinat, ayoyi guda tara bayyanannu. Amma me sakamakon da aka samu bayan ya ga ayoyin? Fakazzaba wa asa, sai karyata da ayoyin, wa asa, ya saba umarnin Allah, ya ƙi imani da Annabi Musa da abin da suka zo da shi da ɗan uwansa Harun da abin da suka zo da shi. Sun adbara, ya juya, ya sa'ak, yana mai tafiya a cikin ɓarnarsa. Ya ci gaba kenan da ɓarnarsa. Ƙarshe ma fahashara.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Fahashara ya tara mutanensa.
Da manya-manyan waziransa. Saboda kada ma wani ya je imani da Annabi Musa, wai ya Ubangiji ne ya aiko shi. Faƙala ya ce ana rabbukumul a'la. Amma akwai wani Ubangiji to ni ne babba. Haka ni ne wanda ya mafi cancanta a bi, in ji Fir'auna. Sakamakon haka fa akhadahu Allah, Allah sai ya masa kamu na kalal akhirati, kamu a nan duniya, wal akhirati da lahira, ma'ana azaba ta duniya da kuma azaba ta lahira da zai haɗu da ita. A nan duniya dai mun gani ko? A nan duniya mun gani Allah ya nitsar da shi a cikin ruwa. To kuma ta lahira zai je haɗu da ita. Shine Allah ya ce wa yawmal qiyamati bi'sar ribdul marfut. Ranar alkiyama kuma tur da jama'u ababen gangarawa da su zuwa wuta, su ne Fir'auna da mutanensa. Wannan shine abin da zai to idan su mutanen Makka suna ji da taurin kai, to ba shakka taurin kan Fir'auna ya fi nasu. To su duba su ga ga sakamakonsa, abin da ya faru gare shi. Da haka su taka tsantsan da al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Azabarsu ta nan duniya da ta lahira duk Fir'auna ya gani, to su ma su taka tsantsan. Shi yasa ana magana musun da suke da gidan lahira da tashin alkiyama da tashin su bayan sun mutu, to sai aka zo kuma da maganar Fir'auna da irin abin da ya yi da kuma sakamakon da ya faru gare shi don su zama gargaɗi gare su. Shi sa ƙarshe Allah ya ce inna fi dhalika la'ibratan.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Inna fi dhalika la'ibra, a cikin wannan akwai izina, liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, liman yakhsha, ga wanda yake zai wa'azantu kuma zai gargadu. Allah ya samu wa'azantu mu gargadu.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
Na a antum ashaddu khalqan, ku ne mafi ƙarfin halitta, amis sama, ko sama da take saman ku, banaha, da muka gina ta, rafa'a samkaha, Allah ya ɗaukaka gininta da zirinta, fasawaha, kuma ya daidaita ta. Wacce ce tafi ƙarfi, ku ɗin nan 'yan tsito ko ginin sama? Wanne ne wani girma da ƙarfi a ciki? Ba shakka ginin sama shine mafi ƙarfi. To wanda ya gina ta ya daidaita ta, to don ku ne 'yan tsito ɗin nan ba zai iya sake tada kuya ainihin bayan kun mutu ba? Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Ba shakka halittar samai da ƙasa su ne mafi girma da halittar mutane. To wanda i wannan kuma sai ne halittar mutum za ta gagare shi? Ba ma wai halittar mutum, a abin da ya zuba a cikin, Allah ya san me ya zuba a cikin sammai, sai dai iya abin da ilimi kawai ya je zuwa gare shi. In kana maganar wannan ainihin sararin subhana da irin abin da ya kunsa a ciki, tun ana ma bayani sai kanka kuma ya fara juyawa, ya fara jujjuyawa, kama lissafin ka ya fara rikicewa, irin abin da Allah ya zuba a sararin subhana. Wa aghtasha laylaha, Allah ya lulluɓe daranta da duhu. Wa akhraja duhaha, Allah ya fitar da hantsinta da haske. Wal arda ba'da dhalika dahaha, ƙasa bayan wannan dahaha ya shimfiɗa ta. Shine fassarar mafi yawan malaman tafsiri. Amma baban masu tafsiri shine Ibn Jarir Tabari, kuma Ibn Kasir ya bi shi akan wannan ra'ayi cewa me da haha bayan wannan Allah ya me ya zo ya yi wa ƙasa fasali. Bayan ya halicce ta, to ya zo yi mata fasali. An fitar da duwatsu, an fitar da ruwaye, an fitar da dazuka, an fitar da guraren zaman jama'a, an fitar da guraren noma. To shine ma'anar da haha.
Kenan to duk wannan ba zai ba cin karo tsakanin cewa an shimfiɗa ta da kuma waɗannan. Dalilinsa na kan na dalilin su biyu akan wannan cewa akhraja minha ma'aha wa mar'aha shine fassara me da haha, ya fitar da ruwanta, wa mar'aha da gurin kiwonta. To kenan da shauran abubuwa ma da me da ƙasa da mazauna ƙasa suke buƙata, su burtalai da za a yi kiwo, su ruwaye ƙoramai da za a samu ruwa da za a sha, su koguna da tekuna da ruwayen da jiragen ruwa za su bi ta kai, da Allah sai zo ya fitarwa ƙasa. Kenan bayan kamar an halitti ƙasa a dunkule, kuma da haha Allah ya zo ya mata wa'annan fasalai. To duk wannan yana daga cikin shimfiɗar ƙasa. Shi da Sheikh Muhammad Al-Amin ya ce duba bambanci, domin idan Allah ya shimfiɗa ƙasa to ai zai samar da abin da mazauna ƙasa za su buƙata na daga me ainihin ma'aha ruwan da za su sha, dole za a samar da wannan. Mar'aha gurin da za su yi kiwon dabbobinsu, ruwaye inda za su yi ninkaya da jiragen ruwansu, to duk Allah zai fita. Don haka duka cewa ya shimfiɗa da abin da ƙasa kuma take buƙata ko mazauna ƙasa suke buƙata. Wal jibala duwatsu arsa Allah ya kafa su a ƙasa don su riƙe ƙasa ɗin. Duk wayannan mata'an lakum don jin daɗin ku ne, wala an'amikum da dabbobinku. Allah ya yi waɗannan abubuwa. Saboda haka kenan a shi kaga abin da su suka faɗa Ibn Jarir da Ibn Kathir to duk ya shiga cikin, domin Allah ya ce don jin daɗin ku. Kenan duk abin da mazauna ƙasan suke buƙata to Allah ya samar da shi bayan ya shimfiɗa kuma ƙasa ɗin. Na'am.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah subhanahu wa ta'ala yana tsoratar da mu da tashin alkiyama. Fa idza ja'at tammatul kubra, idan tammatul kubra wato mai lullubewa da tsoronta babba ta zo, ita ce alkiyama. Yau mai izin a wannan rana ya tazakkaru al-insanu ma sa'a, mutum zai tuna abin da ya riga ya aikata. Ma'ana dukkan ɗan adam zai tuna aikinsa na alkhairi ko na kishiyar haka. Shine Allah ya faɗa ya ce yau mai idin ya tazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Mutum zai tuna abin da ya aikata, to amma ina fa'idar tunawar? Domin in bai riga ya na kirki ba, ba damar ƙarawa. In mummuna ya yi ya riga ya zo da shi, ba batun istighfari a yafi. To me tasirin tunawar a wannan rana? To amma dai tunawar za ta nuna masa matsayinsa ne. Wa burrizatil jahim, za a fito da wutar jahannama liman yara, ainihin ga wanda yake gani, wai ga mai gani. To ai kowa yana gani kenan, duk wani mai ido a wannan rana zai ga wutar jahima kuru-kuru. Haka ta kowa da kowa ciki. Ai azharat lin nazirina fara'aha nasu ayanan, za ta bayyana ga masu kallo, mutane za su ganta kuru-kuru. Da ya ce liman yara ga mai gani, to waye baya gani a ranar? Makahu ma a ranar zai tashi da idansa kuru-kuru. Haka kenan kowa da kowa zai ga wutar jahannama. Fa amma man tagha, wanda ya shishige ya ƙetare dokokin Allah, wa athara alhayata dunya, ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, ya sharholiyarsa, ya abin da ya ga dama, to fa innal jahima hiyal ma'wa, wutar jahim ita ce makoma. Allah subhanahu wata'ala ya mana tsari. Na wa amma man khafa maqama rabbih. To sai mu tsaya kenan ko? Da haka kenan wannan al'amari na alkiyama Allah yana ta daɗa nuna mana shi, yana nuna mana shi tun daga waɗancan ayoyi da shauransu, domin mu daɗa shiga taitaye mu kuma mu tashi tsaye mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, domin mu samu sauƙin al'amarin tsarmuka da ainihin abubuwa na tashin hankali na ranar alkiyama. Allah subhanahu wataala ya ba mu su da sauƙi. Sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.